Jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Mom ya wuce, but zan ma Daddy magana. Community meets political appearance wajen gyaran al'ummarta. Ni ma ina da wani plan a raina. Fita ta yi tana sake masa Allah shi kyauta. Nadiya ma ta miƙe sumsum ta fice. Kwanci tashi asaran kwana. Shaƙuwa ne sosai ya shiga tsakanin Nadiya da Adams. Hira kam kamar abokai, son junansu suke, ba sa iya ɓoyewa. A gefe guda kuma Adams kullum jarabarsa yana akan Nadiya, sai dai ko ya shirya mata plan sai ta zille, don ita ma ta soma gane nufinsa a kanta. Adams yanzu shi yake girkinsa da kansa, don Mommy ta ce tunda yana da mata ba za ta rinƙa masa girki ba. Shi kuma girman kai ba zai ce Nadiya ta masa girki ba, duk da idan Nadiya ta soma hallaka su da ƙamshin girki kowa sai ya sani, amma ba ta gigin masa ta yi bare ya ce mata ƙazama. Akwai wani lokacin da yana sake koya mata yadda ake karatu da laptop ɗinta. Ɗaukan excuse ta yi ta wuce kicin ta yo ma kanta dambun indomie da ƙwai, ta yi apple da coconut juice, ta dawo ta zauna. Ƙamshin yana tashi, tana ci a hankali tana kallon screen ɗin. Sosai ya ji indomie ɗin ta ba shi sha'awa. "Ke, wa ya girka maki wannan?" "Kaina," ta faɗi tana ci gaba da cin abincinta a hankali. "Dama kin iya dafa indomie?" Ji ta yi yau dai bara ta feɗe masa biri har wutsiya. "Fufu, wait, ina ranar da ka je Lagos ka kira Mom ka ce kuna hanya ta yi maka dambun kuskus, har ka dawo ka ga mai kayan lambu da hanta ka ce baka taɓa cin kuskus mai daɗinsa ba?" Jinjina kai yayi cikin jin daɗin hirarta. "To ni ce nan na yi, ba wanda ya saka min hannu." Tsai da ransa yayi yana tunanin maganar, don gaskiya abincin ya yi santinsa sosai, kuma a lokacin bata ce masa komai ba. "Anya, anya ke ce lokacin ba kin ce ba ke bace ba? Na san ba ka son girki na, amma ai shi yasa Mommy ta ce ba za ta sake maka girki ba saboda ka raina ni." "Gaskiya har yanzu ban yarda ba. In kina so in yarda, je ki yi min wani simple abu da zan ji daɗinsa." "Fufu, bar shi, kar ka yarda. Ni dai tunda ina jin daɗin girki na kuma ina enjoying, ai shi kenan. Habawa ke ko, dan ma kin samu zan ɗan ci. Ni ƙazama ce and bani da value, shi yasa kake kira na da ke, kuma ina jin haushi, sai dai na san ban kai matsayin da zaka kira ni da wani suna ba sai ke. Wani suna kike so in kira ki da shi to?" "Nadiya ta mana." "To shikenan, je ki yi min girkin." "To faɗa in ji." Wannan shi ake kira da tsitsiye. Ki je zan faɗa." "Tab, shikenan, ni ma bari in gama cin abinci na kar yayi sanyi." Daga wannan ranar ne ya fara yarda Nadiya suna shiga cikin kicin tare, da ya ga wata zubin kamar ta ma fi sa iya wasu abubuwan, sannan ne ya soma bari tana masa girki. Sai kuma me? Sai ya tsiri sai ta kwanta wajen 10 na dare ya ce su zo ya koya mata karatu, ya yi ta faman ‘yan shafe-shafe mata hannu. Ita wawuyar ba ta kawo sa a komai. Sai dai ya fara koya mata sex education. Ba kunya ya fara koya mata abu filla-filla, girma ta ji karatun ya yi mata. Shi kuwa ba kunya yake faɗa mata organs ɗin sex na maza da na mata da alamomin sha'awar maza da na mata. Sai dai sunkuyar da kai take. Ƙwaƙƙwarar motsi ta kasa yi. "Okay, question." Jinjina kai ta yi, still kanta a ƙasa. "Define concept sexuality." Muryarta harɗewa ya yi, cikin daburcewa ta ce, "Shi ne mutum ya san kansa da feelings ɗinsa da kuma desire to sex activities." Murmushi ya yi da kyau. "Karkasuwan sexuality." Haɗa gira ta yi. Na sani mana, kawai mu wuce. "Sai fa kin faɗa. Akwai homosexuality, shine jinsi ɗaya ya nemi jinsi ɗaya. In mace da mace ne ana kiran shi lesbianism, maɗigo kenan. In kuma namiji da namiji ne ana kiran shi gay, luɗu kenan. Sai kuma akwai heterosexuality, shine mace da namiji, amma haramun ne, Musulunci ya hana." Murmushi ya yi. Amma ban da miji da mata, in an ɗaura aure ya halatta miji ya taɓa hannun matarsa ya yi sexual intercourse da ita, kuma ma lada za ta samu in dai an ɗaura aure. Zaro ido ta yi, "Har da mu da aka ɗaura aure baka sake ni ba?" Gaskiya ina sosai, amma shi yasa ni ban matsa maki tunda baki son auren, kuma kin san mun yi rights ɗin mata, akwai rashin tursasawa a wajen kwanciyar aure ko auren dole. Now Mu bar hira mu koma karatu. Hamma ta yi, fufu barci nake ji. Don Allah wallahi wannan karatun iskanci ne fa. Ai shine likitancin ni zauna. Shiru ta ya ci gaba da koya mata alamomin balaga. Kin ga tashen balaga yana farawa daga shekara 10 zuwa 19, akwai early teen zuwa shekaru 14, akwai kuma late adolescent, shi kuma 15 zuwa shekaru 19. A wannan lokacin ne mata suke fara nonuwa, shine farkon alama, gashi zai fito masu a private area na jikinsu. Man jikinsu zai ƙaru, shine in suna ƙazanta sai pimples ya fito masu. A wannan lokacin suke fara sanin su mata ne. Bai dace suna wasa da maza ba da sauransu. A lokacin ne ake so iyaye su kula da tarbiyyan yara sosai, saboda suna fara jin taɓi da tasowar sha'awa matsanancin, kuma suna so su ji an yi sex da su ko sau ɗaya ne, saboda su ji yanda matan aure ke ji. Don haka ake son uwa ta yi taka tsantsan, ta ji damuwar yarinyarta, ta koya mata wankan sabulu da na tsarki wanda ake yi idan an gama al'ada ko miji ya kwanta da mace. Alamomin da kuma zaka gane yaronka ya balaga, zaka ga ya zama energetic, komin yawan aiki baya gajiya, komin tafiya mai nisa zai yi, zaka ga yana saka kaya a hargitse, zaka ga baya cin abinci masu nauyi, ya fi gane snacks da junk food irin su awara, wainar fulawa, ɗan sululu da sauransu. Za su na yin wasu irin magana wanda sa'o'insu kaɗai suke fahimta a lokaci. Suna son a yarda da ra'ayinsu in sun kawo, suna son a yi shawara da su, suna son a nuna ana son su, suna da kafiya da tagiya. A lokacin ke uwa ba duka sai nasiha da janta a jiki ta gane ke ɗin ƙawarta ne, kin san sirrinta, ki bata shawara neatly, ta san al'auranta, ta daina kwanciya cikin maza ko da 'yan uwanta ne sunan birki. Turo baki ta yi, ni wannan ba amfana na za su yi ba. Kawai mu canja topic, in na je ɗaki zan bi a hankali in karanta, amma wata rana za ki zama uwar, kuma har yanzu kina cikin sahun wa'inda na lissafo, don haka ni ne zan kula da ke, in zama abokinki, in baki shawara, in koyar da ke ko? Turo baki ta yi, kawai mu bar shi haka. Adams ya zama babbar malamin Nadiya, duk abin da aka turo na karatu shi yake koya mata. Fannin addini ma yana bata lokaci wajen ganin ya ilmantar da ita ya kuma bata tarbiyya, ya saka mata littafi kuma suna karatun Alƙur'ani. Sosai halayyar Adams ya fara zama na Nadiya, saboda shi ne malaminta, shi yake ɗaura ta akan komai. Ta natsu sosai, sam ta daina zancen ya sake ta, saboda ya cikin nasiha ya gama faɗa mata azaban da yake ga macen da take neman saki a wajen mijinta. Sannan a kullum yana mata nasiha akan bijirewa miji a wajen shimfiɗa. Takan ji ta wata guilty, tana jin ina ma Adams wata rana ya neme ta, ita kuma za ta ba shi mamaki ta hanyar da ba za ta yi masa musu ba ko wani abu ba. Ko ma komai ai tana son sa, shi ɗin ne dai baya son ta, ya fi son Kausar. Na ce tunanin Nadiya kenan. Yau Adams yana kwance a ɗakinsa, ciwon sa ne ya tashi masa sosai. Nadiya ganin ya gota lokacin koya mata karatu bai kira ta ba, ya sa ta ɗaura mayafin gown ɗin jikinta, ta kwasa laptop ɗinta, Ishmawi da Alƙur'ani a falo. Ta tar da Mommy, ta kalle ta bayan ta yi mata sai da safe ta da nufi tafi karatu. In ta gama za ta kwanta a ɗakinta. Da sirrin sallamarta ta shiga ɗakin. Dulum ɗakin ba haske, sai wani dummy guda ɗaya jal ta dummy light jin ta jango shi kwance cikin bargo. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 35.